Matsalar rashin miƙewar azzakari, wato al'aurar ɗa namiji, wannan matsala tana addabar maza, musamman waɗanda suke cikin shekarar samartakarsu. Sai dai da yawa ba abin damuwa ba ne in har matsalar ba koyaushe take faruwa ba, tana zamowa abin damuwa ne kaɗai idan mutum ya zamo a cikin matsalar yake, musamman daga ta tashi da sakanni ko ƙasa da haka ta sauka daga tashin da ta yi. Matsalar tana farawa ne daga lokacin da mutum ya fuskanci cewa baya tashi, ko kuma idan ya tashin baya daɗewa yake sauka. Ya danganta ne da irin yanayin da mutum ya tsinci kanshi. Wasu lokutan kuma yakan tashi musamman idan ya farka daga baccin safe. Sau da yawa idan ka tsinci kanka a cikin irin wannan matsalar, akwai dalilin da suke haifar da irin wannan matsalar. Faɗa da hawan jini ko kuma yawan sinadarai a jikin ciwon suga, damuwa, rashin lafiya, gajiya da shaye-shayen drug. Idan matsalar ta biyar da ta shida ita ce ba abin damuwa ba ne, ka yi ƙoƙari ka rage shaye-shaye, sannan ka dinga samun hutu sosai. Abubuwan da za ka yi amfani da su wanda za su taimaka maka wajen magance wannan matsala ta rashin miƙewar azzakari, ka nemi namijin goro. Namijin goro da ruwan kwakwa wanda masu dabino suke siyarwa. Za ka samu abin goge kuɓewa ko wani abu, ka goge namijin goro a jiki yanda zai zamo gari. Idan ma yanka shi za ka yi, kana iya yanka shi, shi ma ya wadatar da kai, zai wadatar da kai. Sannan kuma sai ka nemi sai ka raka shi da daddaren kanwa, ka zuba a wani mazubi mai kyau ruwan, ka zuba ruwan kwakwa a ciki da garin namijin goron da kuma garin cittar duka waje ɗaya, ka bar su a su jiƙa har zuwa kwana 7, sai ka ɗauko ka dinga shan ruwan sau ɗaya a rana. Insha Allahu za a samu waraka, za ka samu sauƙi sosai. Insha Allahu sai ka zo ka ba mu labari. Irin waɗannan suna nan da yawa. Ya kamata idan har wannan matsalar ta same ka na rashin miƙewar azzakari, to kar ka ce a'a ba abin damuwa ba ne. Akwai a lokacin da zai zo ya dame ka, a lokacin kuma ciwo ya riga da ya yi nisa a jikinka. Daga lokacin da ka fara ganin haka azzakarinka baya miƙewan nan, yana da kyau ka gaggauta gaya wa wani maƙocin naka, ka ji me zai ce maka, ya baka shawara, ko kuma ka garzaya ka je wajen likita ka mar bayanin abin da ke faruwa. In ya ce maka is normal, shikenan, sai ka haƙura ka zo ka zauna. Kar ka zauna da cuta kuma cuta ya zo ya zauna a jikinka har ya ja maka illar da ba za a iya magance ta ba. Allah ya sa mu dace.